بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد الأنام محمدا، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم واقتفى على آثارهم إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wunin mai tarin alkhairi da albarka na Asabar, wanda ya dace da 15 da watan Rabi'in al-Awwal, bayan hijirar jakadan Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1000 da shekara 400 shekara 45, wanda ya dace da 30 daidai da wata na tara miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatunmu na hadisi da muke gabatarwa kowane mako a wannan masallacin mai alkhairi da albarka na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Niger, wanda yau za mu tashi darasi na 21 a jerin darussan da muke gabatarwa a wannan masallacin. Muna roƙowa Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya kuma sanya alkhairi a rayuwarmu, ya sanya alkhairi a zuriyarmu, ya sanya alkhairi a kasuwancinmu, ya sanya alkhairi duk abin da muke gabatarwa na rayuwa, ya kare mu da sharrin wannan rayuwar da kuma sharrin watan kabari da kuma sharrin watan irin tashin alkiyama. Ɗan uwa, za mu tashi babi na 28 a wannan littafi na Umdatul Ahkam, wanda za mu tashi ne akan hadisi na 121. Kamar yadda satin da ya gabata mun tattauna ne akan abin da ya shahi salati da tashahhud a cikin sallah. Yau kuma za mu tashi akan abin da ya shafi babul wutr, babi wanda ya zo ya karantar da mu wutiri a cikin ibada, a cikin nafilfilu, ya ake gabatar da wutiri. Saboda musulunci addini ne wanda yafi komi tsari. Saboda tsarin addinin musulunci ne ya sanya ba a barka ba ka gabatar da abun da kake so sai abun da aka karantar da kai. Ko kun ga ban karatun ko? Tsarin musulunci ne ya sanya ba a yarda ba kai kai abu sai abun da aka karantar da kai. To malati al hadithul hadi wal 20 ba'da al mi'a, hadisi na 121, anna Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma, an samu daga Abdullahi dan Umar dan Khattab, Allah ya ƙara musu yarda. Qala, Abdullahi yake cewa, shi Abdullahi ai mun san waye shi ko? Sahabin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Qala ya ce, sa'ala rajulun nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa huwa ala al-minbar. Wata rana wani mutum ya tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alhali manzon Allah yana saman minbari yana huduba. Annabin Allah yana saman minbari yana huduba, sai ga wani mutum ya shigo masallaci sai ya tambaye sa, ya ce ma tara fi salatil layli, ya annabin Allah, mi zaka faɗa game da sallar dare? Ya ya kamata mutum ya sallaci sallar dare? Ko kun bai karatun? Saboda na daga cikin sifar bayun Allah nagartattu shine suna yin qiyamul layl, suna tashi cikin dare suna yin sallah. Yasa Allah ya ce tatajafa junubuhum 'anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Daga cikin sifar bayun Allah, Allah ce haƙarƙarin su suna nisantar hurin barci. Ma'ana kanu qalilan min al-layli ma yahjarun wa bil asharihum yastaghfirun, ji Allah subhanahu wa ta'ala. A cikin dare suna yin istighfari, sannan kuma suna samun barci ne kadan ne, ba sa samu su yi kwana dukkanin dare. Idan kaga Allah ya taimake ka dan uwa, Da samun kana tashi cikin dare kai raka'a koda guda biyu ne, wallahi kai gaggawar godewa Allah subhanahu wataala. Na daga cikin mafi girman ibada wanda ba kowa ba Allah yake arzitawa da ita shine sallar dare. Ba wanda ke tashi cikin dare yayi sallah sai mai imani, haka manzon Allah ya faɗa. Allah ka taimake mu da tsayuwa cikin dare. Ka san fa wani shi malam Jabir daga Ramadan sai Ramadan, min Ramadan ila Ramadan. Ramadan kin ma wani akwai wanda wallahi baya ma zuwa. To in ka samu kanka cikin masu zuwa, ka gode wa Allah subhanahu wataala. Yace manzo Allah, ma tara fi salatil layli, ya annabin Allah, mi zaka faɗa game da sallar dare, yayi kamata ayi ta? Qala, sai annabin Allah ya ce, mathna mathna, raka'a biyu ne, raka'a biyu, ma'ana kai raka'a biyu kai tahiyya ka sallame, kai raka'a biyu ka sallame, kai raka'a biyu ka sallame. Ko kun fahimta? Fa idza khashiya ahadukum as-subha, idan ɗayan ku yana jin tsoron alfishri ya keto bai ida ba, salla wahidatan, sai ya salla guda ɗaya, raka'a ɗaya tilo a matsayin wutiri. Fa autarta lahu, sai kai wutiri da wani, fa autarta lahu ma salla, to sai ka sanya shi zamanto wutiri ga abin da ka sallata. Ko kun fahimta? Mana in zaka iya yi ko wace adadin raka'a zaka yi to kai, amma dai kakka yarda alfijiri ya keto ba kai wutiri ba, shine kai raka'a guda guda ɗaya. Ya ma zo a wani hadisi cewa ku sanya sallar ku ta zai ta zamanto wutiri, fa inna Allaha witrun yuhibbul witra. Allah wutiri ne, yana son abu ɗaya, yana son wutiri. To kaga annabi ya karantar da shi sallar dare ba iyakance adadin raka'o'i ba, sarifan daga buƙata da kuma kokarinka da kuma imaninka da kuma alaƙarka da Allah subhanahu wataala. Abin da ya kamata mutane su fahimta a nan, Ibn Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullahi ta'ala ke cewa a cikin Miftahu Darus Sa'ada, na daga cikin alaƙar mutum, cewa alaƙar mutum mai kyawu ta tsakanin shi da Allah, Allah ya sauke maka ibada. Kaji baka jin yaunin yin ibada. In kaji kana da yaunin ibada, kamar ibada tana baka wahala, suka ce ka dibi zuciyarka, alaƙarka da Allah ba wata alaƙa bace. Amma muddin ka zamanto tsakaninka da Allah akwai alaƙa mai kyau, to Allah yana sauke maka ibada, sai kaga abu mai wuya kai ba komai ba ne gare ka. Yanzu ko kowanne da iri yadda Allah yake sauke masa ibada. Wani fa yanzu ya ce shi azumi ka bashi aiki, sai wani kuma sai Allah ya yassare masa azumi, shi kawai Alhamis landi zai yi azumi, Litinin Alhamis zai azumi. Wani kuma a'a, azumin yana da wuya a gare shi, amma ko nawa ne aka ce ya fitar ya bayar, zai bayar. Ko kun fahimta? Wani shi kuma bai iya bayarwa, amma dai akwai shi da ƙoƙarin tashi cikin dare. Kun gane? Wani shi kuma duka ba shi ba ne, karatun Qur'ani yake yi. To kuma ko malamai sun karantar da mu wata hanya mafi sauƙi na karaye dare ka samu alkhairai a ciki. Suka ce cikin baka yi komai ba, ko da misalin da dare duk dare, ko da minti 30, minti 30 ko awa guda ka fidda, to ya wadatar maka, ya wadatar maka. Misalin a kaddara a ce kai ana sallar subahin karhe 5 da aljar da nawa kuke sallah nan? Da 30. Mu ma da 30 muke sallah. Albijir yake to karhe nawa kenan? Da 11. Masha Allah. To sai ka tashi karhe 4 da rabi. Kaga akwai sauran minti nawa? Minti 40 ko kafin sallah. To wannan minti 40 kin nan sai ka raba shi gida uku. Suka ce sai ka ɗauki kashi na farko. In ka raba minti 40 gida uku nawa zai ba da? Eh, 20 20. A ya a kadara 15 biyar kaza su sai tashi minti 45, minti 15 biyar, minti 15 kin farin. To sai ka buɗe Qur'ani ka karanta. Kau ka zauna daga zaune ma kawai ta karanta Qur'ani. Minti 15 na biyu sai ka tashi kai raka'a ko da biyu ne. Minti 15 na uku sai ka zauna ka talazi kana tasbihi, kai wa manzon Allah salati, kai istighfar. Kaga kakin alfijiri ya keto, irin wannan lokacin yafi kowanne lokaci tsada a duniya, wallahi alazim. Wannan lokacin kafin alfijiri ya keto duk duniya a lokuta yafi kowanne lokaci tsada, saboda wannan lokacin ne Allah yake saukowa a sama ta duniya, kuma duk buƙatar ka in ka ce wa Allah ga ta, Allah ya ce sai an baka. Ba wata buƙata a duniya da mutu duk girmanta, duk da kake ganin wannan abun mai girma ne, ina rantse maka da Allah, duk girman buƙatar ka In dai zaka tashi a daidai kafin ketowa alfijiri da awa ɗaya kin wannan ƙarshen, kai sallah raka'a biyu, ka daga hannu ka roki Allah subhanahu wataala, na rantse da Allah an gama maka. Haka manzon Allah ya faɗa. Sai dai ya zama to zahiya mutane wa malam Jabir kasala, shedan baya bari saboda mu more wannan alkhairi. Allah ya dacar da mu. Sai ce fa autarta lahu, daka sai ka zama to ka sanya masa wutiri, ai ma salla da abunda ka sallata, ai adadin rakoyin da kai musu wutiri. Wa innahu kana yaqulu, manzo Allah ya kasance yana cewa ij'alu akhir salatikum bil layli witra, ku sanya sallar ku dare ta zamanto wutiri. Ma'ana kafin kai raka'atanil fajr, sallar ƙarshe da zaka yi a cikin dare ana buƙatar ta zamanto raka'a ɗaya tallin taltilo. Ko kun fahimci karatun? In kai raka'a cikin ka, to sai kai wutiri raka'a guda ita kadaya. Ina fatan mun fahimci wannan hadisi. Jama'a, wannan hadisi na karantar da mu tashi cikin dare. Kuma na taba jin wani dan uwa, wani malami yana magana, ya ce shi wannan kiyamul layli fa da mata ma abu mai sauƙi ne. Yace musamman ma matar da take su huɗu da mijinta sai ɗan taqiya. Yace yana ba da shawara ga mata kowace ta sa ƙara mata aure saboda ta dage da ta samu ta dace da wannan alkhairi. Ko kun fahimta? Mijin yana kwana biyu, sai an yi misalin kwana biyu yake ko kwana ɗaya ɗaya, kinga kakin zaki samu kwana uku na mi na kiyamul layli, ko da a sati ki duk sati da kwana kusan kwana huɗu na kiyamul layli kina ganawa da Allah. Sai sun samu gara ba sa sai dai ba sa yarda ko Allah ya dacar da mu. Haka akwai buƙatar mu dinga tashi cikin dare muna yin sannan kuma daga cikin sirrin yin qiyamul layli jama'a, ka tashi cikin dare kai raka'a ko kai raka'at, yana sanya haske a huskar mutum duk bakinka. To in kana tashi cikin dare za a ganka masha Allah mutum ne mai haiba da kurjini cikin al'umma. Kuma na rantse maka da Allah, in har kana qiyamul layli, duk wanda ya saka gaba akan yana son ya ga bayanka, billahi allazi sai dai ga bayanka a sahu masallaci. Eh, sai dai ga bayanka a sahu a masallaci, amma ba dai ta kare maka ba. Ko kun fahimta? Ba zai har abada ba zai samu yadda yake so ba a rayuwa. Ko kun fahimta? Haka idan kana da tilin makiya, daga cikin hanyar warke ko magance matsalar makiya a duniya shine ka zamanto kana raye dare rayi. To Allah subhanahu wataala zai baka kariya, Allah ya ba mu kariya da kansa. Jama'a mun fahimci karatun? Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Mu je hadisi na gaba. Daga cikin fa'idar wannan hadisi ɗan uwa, wannan hadisi na karantar da mu cewa sallar dare son samu ka dinga yin raka'a biyu. In kai raka'a biyu ka sallame, kai tahiyya ka sallame, ka tashi kai wasu raka'a biyu ka sallame, ka tashi kai raka'a biyu ka sallame. Sannan kuma yana karantar da mu cewa mutun ya dinga yin wutiri, ya zamanto sallar ƙarshe, raka'ar ƙarshe menene? Wutiri ne. Sannan kuma ana son lokacin da ake tsaye da sallar dare shine kafin ketowar alfijiri. Alfijiri na ketowar ba a sallar dare a nan, saboda an shiga wani wuri kuma ke an shiga wani lokaci daban. Ina fatar mun fahimta. Mafhum? Jayyid. Sannan kuma daga cikin wannan hadisi, ba laihi idan kana cikin al'umma aka yi maka tambaya ka ba da amsa. Tuna gashi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana khutuba ne fa, yana a minbari. Wannan mutumin ya shigo ya tambaye shi, ya annabin Allah, ma tara fi salatil layli? Annabi yana an sha samu da yawa, so da yawa manzon Allah yana minbari yana khutuba, sai wani ya zo yayi magana. Yanzu misalin hadisi da ya zo a cikin Imam al-Bukhari cewa a kore da manzala yana khutba a Madina, wani shigo ya ce manzo Allah dabbobi sun halaka, kasa ta ke gashe, ba ruwa, kaza da kaza da kaza da kaza. Sai manzo Allah daga hannu ya ce Allah ruwa, ta zubga ruwa. Ana khutba manzo Allah ya daga hannu yayi addu'a. Annabi bai maido hannunsa kasa ba sai da ruwa suka sabka. Kuma sai da aka yi sati rana ba ta fito cikin garin Madina ba, sati guda kullun ruwa ake. Ran Juma'a wannan mutumin ya dawo, suka ce ba shi ba ne. Sai annabin Allah, gidaje sun loshe, dabbobi sun halaka. Annabi a roki Allah ruwan nan, mun gode. Sannan annabi Adam, annabi daga hannu aka tsaye da ruwan, kuma ya roki Allah, Allah ya ɗauke ruwan. Kaga annabi yana khutuba ne ko? To wannan ma annabi yana khutuba ne a masallaci. To kuma wace sallah ce ake ba khutuba? Sallar Juma'a. To kuma ba laihi cikin taron al'umma a matsayinka na mai da'awa, mai karantarwa, idan aka yi maka tambaya ka ba da amsa.
In ka sani, in baka sani ba kuma kai shiru akan abin da baka sani ba. Shi kuskuren wasu daga cikin ɗaliban ilimi da muke yi shine sai a yi min tambaya, sai in yi ƙoƙari in ta zagaye zagaye abin da aka tambaye ni ba, sai ta kewaye kewaye, saboda kana ce wai wani bai sani ba. Fahimta? Yo baka sani kai ne annabin, kai ne Allah ya turo? Yo ai ba kai Allah ya turo ba. Tunda ba kai ba Allah ya turo, dan ka ce baka sani ba ai ba aibi ba ne. Da kuma duk karatun mutum za a zo akan abin da bai sani ba. Haka ne? Dawa ma utitum min al-ilmi illa qalila. Sifantuwa da ilmi al-ilmul tam da Allah ne. Shi Allah shine ke da ilimi cikakke, amma duk wanda ba shi ba to ilimin sa na tauyayye ne. Shi kansa annabin Allah, Allah ya ƙara mana son sa kuma Allah ya ƙara masa daraja da albarka. Annabin Allah ake tambaye shi kuma ya shiru, bai san tambayar ba. Sai an yi masa wahayi sannan ya ga mutane abin da Allah ya gaya masa. Haka in aka yi maka tambaya ka san amsa ka ba da amsa, in baka sani ba kuma ka ce ban sani ba, zan yi bincike akai. Wannan shine da'awar sunna. Allah ya datar da mu. Sannan kuma daga cikin abin da hadisi yake karantar da mu, yin wutiri ba dole ba fa ne ba. Sallar dare ba ta cikin abin da yake dole, abane wanda yake al-istihbab, mustahabbi ne, abane mandubi. In kai an nemi kai amma ba a tilasta maka ba. In kuma kai za a baka lada, in baka yi baka da zunubi. Kusan shi ake cewa al-mandub gu maluman usul al-fiqh, ma talaba ash-shari'u fi lahu ghayr talaban ghayr jazim. Abinda musulunci ya nema ya ce kai amma ba a tilasta maka dole ba sai kai. Fa yusabu fa'ilu, amma in kai ba za a baka lada, in kai za a baka lada, sai dai wala yu'aqabu tarika, dan baka yi kuma ba za a rubuta maka zunubi ba. To wannan wutirin na daga ciki, sai dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk inda yake baya barin wutiri. Wannan shi ake kira shi sunna muakkada. Wutirin ma kashi biyu ne ko? Akwai sunna muakkada, akwai kuma mustahabbi. Shi ne sunna ghairu muakkada. Abin da ke sunna muakkada, abin da manzon Allah bai farsa ba hayyar su, kuma duk inda yake cikin kowane hali yana yin sa. To wannan na daga cikin abin da yake daga cikin su. Kuma ai akwai aure ko? Aure an nemi kai amma ba a tilasta dole sai kai aure ba. Haka ne? Sai dai gun wasu ya zama take zaman tuwa wajibi, sai in kai zaka samu lada, in baka yi ba kuma baka da zunubi. Da mutun yayi zaman sa bai da zai iya kare kansa, baya kalle kalle, baya dokar hankali, bai so ya daɗe kowa, kuma sai ya zauna sa bai da shawarar mata, yake shi ga bai da buƙata, ibada kawai. To ba mai cewa yayi laifi. Amma kuma in ya zama to akwai buƙatar kuma kana yan kewaye kewaye, to sai a ce dole kai auren, eh dole, sai zaman to wajibin ake saboda kare mutuncin kanka. A san musulunci da yake ke karantar da mu, shi kansa yana kare kanka baka sani ba ne. Musulunci shine ke kare mutum bai sani ba, kai ba ke kare musulunci, shi musulunci shine ke kariyarka. Mun banci karatun ko? Allah ya datar da mu. Daga cikin fa'idar hadisi cewa yin wannan wutirin mustahabbi ne, amma dai manzo Allah sallallahu alaihi bai bar sa ba cikin halin bulaguro da kuma yana zaune a gida, an so kai. To sai hadisi na gaba, malaka al-hadith athani wal 20 ba'da al-mi'a, hadisi na 122. Ana Aisha radiyallahu anha, an samu daga matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita kuma radiyallahu anha, Allah ya kara mata yarda. Kusan Aisha maman mu ce, Allah ya kara mata yarda. Qala, take cewa min kulli layli qad autara rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A cikin kowane dare, a cikin kowane lokaci na dare manzon Allah yana yin wuturi. A cikin kowane lokaci na dare annabin Allah yana yin wuturi. Shi wuturi bai da lokaci takamaimai kace ai dole ga lokacin da zaka yi shi. Saboda akwai wanda shi ƙarhe 10 yake shiga kwana, wani ma ƙarhe 9, wani sai ƙarhe 1, wani kuma zai iya kwantawa ya tashi. To wanda in ya kwanta bai iya tashi kuma yana son yayi nafilar, sai a ce mai dole sai wancan lokacin. Ta ce a manzon Allah bai da lokaci takamaimai gashi wanda a ce shine yake yin wuturi a ciki. Baka Allah ce ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi warattilil qur'ana tartila. Wala ce inna rabbaka ya'lamu annaka taqum adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'ak. Manzo Allah yana tashi, kaga akwai lokacin da ake son ka dinga kakka zama to kai kullun cikin kiyamul layli, sai ka zama to kai da mata kuma ba ruwanka da ita.
Wasu an samu wani sahabi haka, tsabar ibada shi bai da ma lokacin mata tai. Shi kullun cikin dare cikin ibada ki sallah yake. Da ya shigo gidan aka yi to daga masallaci aka ci abinci kawai sai sallah. Sai su ba kuma ya fara sai su ba sai su ba kuma da sahi azumin nafila yake yi. Da ya tashi da sahi azumi yake kuma kullun haka ne. To sai dan uwansa ya zo ganin sa, akhuhu fil islam, ya zo ganin sa, sai matar ta ce kaji kaji halin da ke ciki. Sai ya zo ya ce ya kamata a magance wannan matsalar. Yace nan zai kwana. Da dare ya tashi ya dan riƙe sa, ya hana masa tashi. Aba abun nan ke ƙarshe ne sai ya zo wajen manzo Allah kai karar. Annabi ya ce inna li aynaka alayka haqqun, idanunka na da haƙƙi akan ka, idan kana da haƙƙi akan ka naka su huta. Ashibin tikat kaman mantar kana aiki, ya kamata ka huta. Eh, sannan kuma ce masa jikinka na da haƙƙi akan ka, kuma kai karan kanka rayuwarka tana da haƙƙi akan ka, sannan kuma matarka na da haƙƙi akan ka. Fa'ati kulli dhi haqqin haqqahu, ka baiwa kowane mai haƙƙi haƙƙinsa. To manzo Allah sallam yana a kowane lokaci na dare yana yin wutiri, yana yin sallar dare. Tace min awwalil layl, wani lokaci manzo Allah yake yin sallar dare a farkon dare, wa awsatihi da kuma tsakiyarsa, wa akhirihi da kuma ƙarshen sa. Kaga lokaci nawa kenan? Uku. Wani lokaci yana yi farkon dare, wani lokaci tsakiyar dare, wani lokaci kuma ƙarshen dare. Kaga idan kai cikin mutanen suke saurin barci ne, sai ka dinga yi a farkon dare, kai kayan ka sai ka kwanta kwana. In kuma ka dan jirgita ko kuma kana dan tasowa, to sai ka dan tashi tsakiyar dare. In ya zama to kuma in ka tashi tsakiyar dare baka iya samun subahin, to sai ka yi haƙuri sai ƙarshen daren sai ka tashi dan ka samu sallar subahin. Saboda kuskure ne ka tashi sallar subahin, eh, ka kasa tashi subahin kuma kai ka dinga sallar dare. Ko kun fahimta? Misalin sa wanda ke tashi zai zo yayi qiyamul layli amma ba zai iya subahin ba, kamar mutun ne wanda ake biya bashi, al'umma na biye shi bashi, sai kuma ya zo yana raba mutane kuɗi sadaka, kun bai bashin ba. Wacce aka yi? Ko kun fahimta? Allah ya datar da mu. Sai ce fantaha witruhu ila sahar, amma annabin Allah yana ƙara wutirinsa ne zuwa as-sahar, ƙarshen dare. Manzo Allah yana ƙare wutirinsa ne a lokacin da alfijir yake ketowa. Da alfijir ya keto, to manzo Allah ya tsaye da wutiri gaba, ya tsaye da sallar dare. Ashe kaga annabi yana yi ne yana tashi ko? Haka Allah ya ce masa wa min al-layli fatahajjal bihi nafilatan lak asa ay yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Haka yan uwa, wannan hadisi daga cikin hukunce hukuncensa shine mutun zai iya yin sallar dare a duk lokacin da yake ga zai iya yi. Abinda dai ba a so, kakka zauna dai baka yi duka duka, kakka zauna baka sallar dare gaba ɗaya. Sannan kuma abin da ake so wutiri ya zama to shine ƙarshen dare. An fi son kai wutiri kai shi a ƙarshen dare ya fi lada, amma duk wanda kai kuma akwai ladar. To a ƙarƙashin wannan hadisin cewa yana yi farkon dare, malamai su yi saɓani. A da farin sun yi ittifakin cewa lokacin da ake fara yin wutiri daga bayan sallar isha'i ne, daga bayan sallar isha'i za a iya farawa. Amma sai suka yi saɓani wajen ƙarshen sa. Da an yi sallar isha'i za ka yi sallar daren. Yanzu misali ana iya sallar isha'i kana zuwa gida, dan shi wutiri fa an fi son kai shi a gida ba a masallaci ba. Wutiri ma annabin Allah yana yi ne a gida ba a masallaci ba. To kana yi sai ka kwanta warka. To zuwa wani lokaci ne aka ce ba a son ayi wutiri, daga lokacin ya kare, dan sai suka yi saɓani. Imam Malik da al-Imam Shafi da wata ruwaya daga al-Imam Ahmad suka ce shine lokacin da ake tahiya sallar subahin. Da an zo subahin zaka iya. Suka ce a'a, Imam Ahmad abin da yafi shahara a mazhabarsa ya ce shine lokacin da alfijir yake ketowa. Da alfijir ya keto, to sallar dare ta yanki. Mun bayyana ko? Da alfijir ya keto, suka ce a'a, zaka ma iya ko da alfijir ya keto in har ba a tada sallah ba zaka iya yin ta. Kun bayyana?
Amma su suka ce a'a, alfijir yana ketowa to shikenan zaka tsaye da sallar dare, ba za ka yi baki ɗaya. Sai da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullahi ta'ala ke cewa man nama an salati witrihi, duk wanda yayi barci bai wutirinsa ba, yusallihi ma baina tulu'il fajr wa salatil fajr, yayi wannan wutirin tsakanin ketowa alfijir da sallar alfijiri. Yace duk wanda yake yin wutiri sai bai samu yayi shi ba, kwana ya doke sa, kwana ya doke ka baka yi wutiri ba, ko daga tashi alfijiri ya keto amma ba tare da sallar subahin ba, ya ce sai kai sallar ka a wannan lokacin. Yace haka Abdullahi dan Umar yake yi, haka Aisha radiyallahu anha wa ardaha take yi. Haka wannan shi ne abin da ya tabbata a sunna. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Al-hadith الثالث wal 20 ba'da al-mi'a, hadisi na 123, an Aisha radiyallahu anha, an samu daga matar ma'aiki Aisha, Allah ya kara mata yarda. Qala, take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah ya kasance yusalli min al-layli 13 raka'atan, yutru min zalika bi khamsin, la yajlisu fi shay'in illa fi akhiriha. Tace ma'aikin Allah ya kasance yana yin sallar dare raka'a 13, a wata ruwaya kuma raka'a 11, a wata ruwaya 15, a wata ruwaya 17. Duka an zo wannan duk sun tabbata, an kawo cewa wata ruwaya yana yin 11, wata ruwaya yana yin 13, wata ruwaya 10 nawa? 15, wata ruwaya 17. To za mu zo mu ga wacce ce tafi ƙarfin isnadi daga Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Tace to annabin Allah yana yin raka'a 13, hadda hadda wut abin nan, hadda shafa'i gaba ɗaya, hadda wutiri. To na shi wutiri shi kada yake yayi ko kun fahimta? Masha Allah. Tace yutiru min zalika bi khamsin, cikin 13 idan ka bi da biyar na za su saura? Cikin 13 idan ka fi da biyar na za su saura? Takwas. Kenan idan annabin Allah yayi raka'a takwas, in yayi biyu ya sallame, yayi biyu ya sallame, yayi biyu ya sallame har so huɗu, su ne raka'a takwas kenan ko? To sai ya tashi sai ya kawo raka'a biyar tare. Ko fahimta da kyau? Zai raka'a biyar tare, ya raka'a farin, yayi ta biyu, yayi ta uku, yayi ta huɗu, yayi ta biyar, babu tahiya tsakanin su, baya tafiya sai yayi raka'a biyar tare, sai ya zauna yayi tahiya. Kaga ya raka'a huɗu, sannan kuma ya hade da raka'a ta ƙarshe wutiri, sai ya zauna ya sallabe. Mun bai ci karatun sai kun gano saboda kada kaga an zo tarawih ko kuma ana qiyamul layl, liman kike hade maka raka'a biyar kace ya zo da sabon addini. Manzon Allah, wannan hadisi al-Imam, hadisi Imam Muslim ne. Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi, hadisi ne sahihi. Raka'a 13 yake, in yayi takwas ba saukin gibiyar.